Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Muhammad Usaini Gumel ya ce akwai barazanar wasu ɓata gari na shirin kaiwa majalisar dokokin jihar hari a ranar Litinin. Ya bayyana hakan ne a wani taron manema labarai da suka gudanar cikin dare ranar Lahadi a gidan gwamnatin jihar. Kwamishinan da sauran jagororin hukumar tsaro sun kwashe kwanaki 3 cikin matsanancin aiki bayan gyara dokar masarautu da majalisar dokokin jihar ta kammala a ranar Alhamis ɗin nan. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya sanar da sa hannu kan sabuwar dokar wadda ta soke masarautu biyar da tsohuwar gwamnatin jihar ƙarƙashin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta kirkiro. Kwamishinan ya ce mun samu sahihan bayanai game da wasu ɓata gari da ke ƙoƙarin yin ta'addanci a wurare da dama, musamman majalisar dokoki da sauran muhimman wurare a jihar Kano. Majiyoyi da dama sun tabbatar da cewa akwai masu niyyar saka wuta a majalisar dokokin jihar Kano. Duk wanda yake son gwada kwanji da jami'an tsaro to ya sani muna da ƙarfi da za mu iya tunkaransa. Mun kammala shirye-shiryen fara sintiri sosai domin gano wuraren da aka sanar da mu cewa 'yan ta'addar suna ɓoye. Za mu yi binciken gida-gida domin zakulo duk wadda ake gani da yin fitina da yake ganin ya fi ƙarfin doka. Ya ce hukumomin tsaro suna son Kano ta zauna lafiya kuma babu wadda zai iya soke hukuncin da aka zantar. Bangaren zantarwa a gwamnati ya cimma matsaya kan batun masarautu, za mu bi abin da dokar ta tanada, in ci kwamishinan. Ya kuma bayyana cewa sun samu rahoto kan yadda aka haɗa wasu kungiyoyi na daba da za a biya su naira 150,000 domin su kai hare-hare cikin jihar daga daren Lahadi.